To a wannan ina za a tashi a
قصر الصلاة في السفر.
To faslu salatin.
باب بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
باب قصر الصلاة في السفر.
Babin yin ƙasarin sallah idan ana halin tafiya. Cewa a yi ƙasarin sallah, sallar da take raka'a huɗu a yi ta raka'a biyu.
عن عبد الله بن عمر.
A da can an ce da farko an fara faralta sallah raka'a biyu biyu wata guda daga zuwa manzan Allah a Madina, a wato sai su ta nafila sahabai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku jama'a, ku karɓi abin da Allah ya faralta. Daga sannan ne sai aka ƙyale sallar tafiya raka'a biyu, amma sallar mazauni aka yi ƙari, wanda wannan an ce ya afku ne 12 ga watan Rabi'ul Akhir, shekarar da manzon Allah ya zo Madina. To wannan kenan. Shi dai a nan ya faɗi hadisai na farko ya ce an Abdullahi Umara, an kaɓa daga Abdullahi Umara.
عبد الله بن عمر رضي الله عنهما.
Wato akwai wata fa'ida da ya kawo a nan, ya ce Ibn al-Jauzi ya ce shi mutum kowaye shi akwai tafiye-tafiye guda shida da ba makawa sai ya yi su. Na farko dai tafiyar da yake yi daga sanda yake abin kwaɓawar yumɓu zuwa tsatsan mahaifinsa, wannan tafiya kowa sai ya yi ta. Sannan kuma daga tsatsan mahaifi zuwa mahaifar mahaifiya, tafiya ta biyu kenan. Sannan tafiya ta uku daga mahaifar mahaifiya zuwa nan duniya. Sannan tafiya ta gaba daga nan duniya ya tafi kabari, sannan daga kabari ya tafi gurin tsayuwar tashin alkiyama, sannan daga wajen tsayuwa ya tafi ko dai aljanna ko wuta. Shi yasa idan mutum ya san hukuncin tafiyar duniyan nan, ce to ya kamata ya tsaya ya tunani a cikin abin da ya fi muhimmanci, wanda shine tafiye guda biyu da ta rage masa, ko tafiya uku da ta rage masa, daga duniya ya tafi kabari, daga kabari ya tafi wajen tsayuwar hisabi, daga wajen tsayuwar hisabi ya tafi ko aljanna ko wuta. To a wannan babin da ya shi Makadisi hadisi ɗaya ya ambata, shine hadisin Abdullahi Umara radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda gare su.
قال:
Abdullahi Umara ya ce, na abuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان لا يزيد في السفر على ركعتين.
ya kasance in yana halin tafiya baya yin ƙari akan raka'a biyu, ma'ana yana yin ƙasarin sallah.
وأبا بكر
Haka nan Ababakar ma na abuce shi, haka nan Umar shi ma na abuce shi, haka nan Usman ma na abuce shi.
وعمر وعثمان كذلك.
Kowanne a cikinsu baya yin ƙari akan raka'a biyu a halin tafiya. Wannan hadisi Buhari ya ruwaito shi, Muslim ma ya ruwaito shi, Abu Dawud ma ya ruwaito shi, Nasa'i ya ruwaito shi har guri biyu, Ibn Majah ya ruwaito shi waje ɗaya. A wannan lafazin dai da aka faɗa a nan landa Buhari ya ruwaito ne, amma ruwayar Muslim ta fi haka tsawo, ta fi wannan daɗe. Kuma a gane shi Abdullahi Umara, Allah ƙara da a gare su, yana daga tsarinsa cewa in yana halin tafiya sallah ta farilla kaɗai yake, baya yin nafila. Yake cewa shi inda zan yi nafilar, a maimakon nafilar in tsaya in cika sallah man ta farilla, in cika sallah man ta farilla. To aka ce wannan da ya ce fakan la zidu fi safari ala raka'ataini, ta yi ya faɗa ne dalili akan cewa manzala yana kasur, koko dalili akan cewa manzala sallallahu alaihi wasallama baya tsayawa nafila a tafiya, wanda ci dai yin kasarun sallah mafi yawan malamai sun tafi akan cewa abin nema ne, amma ba dole ba ne, amma ba dole ba ne. Akwai 'yan tsiraru da suka ce wanda yake matafi wajibi ne a kansa yi kasaru.
In bai kasaru ba ya cika sallah, to sallarsa ta zamo ta ɓaci, sallarsa ta zamo ta ɓaci. Amma dai mafi yawan malamai suka ce a kasarin nan ruhusa ce, in mutum ya riko da shi ya bi sunna, tunda an samu wasu daga sahabbai, Allah ƙara dagare su, da a halin tafiya ma a maimakon su sallah raka'a biyu suke yin ta huɗu, suke yin ta raka'a huɗu. To kuma tsakanin yin kasaru da cika sallah wanne ya fi? Wajen dai Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbali da mafi yawan malamai sun tafi a cikin cewa da ai kasarin shine abin nema, yanda Qurtubi ya ciro, haka nan Nawawi, haka nan Bagawi. Amma shi Imami Shafi'i an ce akwai wata ruwaya daga gare shi da take cewa a cika sallar ya fi daga a ƙasar. Amma wajen Abu Hanifa da malamai da yawa su sun tafi zuwa cewa yin ƙasar ma wajibi ne, wanda ya cika sallah ba daidai ba ne, wanda an ce haka Imam Ashab ya ruwaito daga Imam Malik, haka Malam Ashab ya ruwaito daga Imam Malik cewa ƙasarun wajibi ne. Har alkali yake faɗa a littafinsa Ikmal na sharhin Muslim cewa a ce yin kasarin wajibi ne shi ma ya fi shura a masabar Imam Malik. Amma Ƙurɗubi ya ce a'a, abin da ya fi shura a masabar Imam Malik shine cewa yin kasarin nan sunna ne. To akwai dai hujjoji da kowa ya kawo a kan abin da ya tafi a kansa. To
باب الجمعة.
a sai a tashi nan ko ishar ta yi ko?
Akramakallahu, kamar yadda wasu suke yi, za su yi tafiya ya zamto daga inda za su tashi zuwa inda za su sauka ba zai yiwu a ce lokacin la'asar ya fita ba, amma sai ga tun da fari sun haɗe la'asar da azahar ɗin sun yi.
Ai wani kuskure ne galibi, saboda ganin cewa sallar ta zame musu kamar alaƙaƙa, shi yasa Allah Allah suke su ba da ita dan a ce sun huta. Abin mamaki ma sai a yi sallah a zo a yi zauna hira, ba wani hanzari ba ne shi ko ana yin jam'i ne saboda hanzari. Iza jadda sairu, idan tafiya ta tsananta ga matafiya, amma ba wai haka kawai a jam'i kawai don a huta ba. Ai hutu a cikin sallar yake, a rihina bihaya Bilal, yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa.
Na'am. Idan za su tsawaita ne kenan za a iya haɗewa ke.
Na?
Idan ya zamto kafin su sauka la'asar ɗin lokacin ta ma zai iya wucewa, za su iya haɗe azahar da la'asar ɗin a farko.
Idan lokacin la'asarin zai huce ba, wannan ai shi aka shar'anta.
Eh. Na'am.
A sannan ya zama misali ta jirgin su zai tashi kamar ƙarfe 3 kama a nan, amma ba za su sauka inda za su ba sai ƙarfe 7 ko 7:30.
Na'am.
Kusan duk Najeriya ba wani waje a Najeriya da za a ce 7:30 lokacin la'asar bai fita ba, saboda ko ina a Najeriya 7:30 magarba ta yi, ko wajen Ikko ne ko wajen can ƙarshen jihar Kebbi ya iyakarsu da Nijar inda suke ƙarshen yamma, amma dai ko su la'asar magarba ba ta fin ƙarfe yanzu ba inda za a yi ta huce ƙarfe 7:12.
Na'am.
Kaga 7:30 lokacin magarba ya fita.
Na'am.
To irin wannan ne aka shar'anta a yi la'asar ɗin kafin a tashi.
Na'am. Na'am.
Yawwa, irin wannan ne masalan aka ce to an shar'anta a yi la'asar ɗin kafin a tashi, saboda inda za a je ne lokacin la'asar ɗin ya riga ya huce, to a iya yin ta tun lokacin ta bai ba. Yawwa.
A irin nan tunda tafiyar bata fara ba, wuri huɗu za su yi koko?
Ai idan suna cikin ƙasar ne za su yi ƙasaru, amma idan a gida ne ba za su yi ƙasaru ba.
Ba a shiga ba. Eh.
Ai akwai inda aka ce mai ƙasar zai fara ƙasaru, kaga da an yi bayani.
Na'am. Na'am.
To tambaya akan me?
A Allah mala. Yace mutum ya ɗauki wannan in ya tafi ya ƙi yin nafila kenan.
Na?
Mutum ya ɗauki wannan in ya tafi ya dinga barin nafila kenan.
E, shi ne abin da ma da yawa daga malamai suke, saboda akwai hadisai ma da suke nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya a sallar duk da ba ta farilla ba guda biyu da kawai yake, su ne raka'a ta alfajari da shafa'i da wutiri.
Na'am.
Yawwa, raka'a ta alfajari manzo Allah baya barin su da halin zaman gida da halin tafiya. Shafa'i da wutiri manzo Allah baya barin su da halin zaman gida da halin tafiya. Amma sauran nafilfili in yana halin tafiya baya yi. Yawwa.
Saka.